Ga Allah madaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yammaci mai albarka, yammaci na Juma'a, dare na Asabar, inda muke taruwa a wannan ɗakin taro na makarantarmu mai albarka, insha Allah ta'ala, Madrasatul Khalid bin Walid Islamic Academy da ke nan Dutsen Kura Hausa, Adama Road, kusa da Police Staff Quarters, bayan Habibu Sha'ibu, a cikin garin Minna, jihar Neja, a tarayyar Najeriya, inda muke haɗuwa a kowane yammaci na Juma'a, dare na Asabar, domin karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalina na Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Idan al'umma ba su manta, muna cikin babin da ke magana akan babu alwasiyatu bin nisa, babin da ke magana akan wasiyanci da mata, ma'ana yi ma mata wasiya, ma'ana yi ma juna wasiya akan a kula da mata, a ba su haƙoƙinsu, wanda mun yi karatu a satin da ya gabata bayan ayoyi da malam ya kawo mana da wasu hadisai. Za mu tashi a yau, muna nan cikin hadisi na 246. Malam ya ce ƙauluhu. Idan muka manta, hadisi na magana da cewa manzo Allah yadda ke cewa daga hadisin Amr ibn Ahwas, yake cewa manzo ya ji manzo ana cewa a cikin hajjin bankwana da yayi, Hajjatul Wada, yake cewa ku kula da mata. Su mata an ba ku su ne a matsayin fursuna, a matsayin waɗanda suke yan prison, waɗanda babu abin da za su iya yi sai da abin da kuka ce musu, sai kun ce su fita, sai kun ce su zauna da sauransu. To malam zai fassara mana wasu kalmomi cikin gara'ibul hadith, ma'ana kalmomi waɗanda suke wahala, waɗanda suke baƙi a cikin wannan hadisin. Sai malam ce qauluhu sallallahu alaihi wasallam, da malam ya ce awanin ai asirat, ma'ana fursuna su ne awan, jam'u aniya. Yace bil aini, bil ainil muhmala, wa hiya asira, wal me wal ani asira, ma'ana su, ma'ana kace fursuna wa'anda aka kai su, aka daure su, aka aje su wuri ɗaya, komi sai yadda aka ce. Yace shabbahahu Rasulullah sallam al mar'ata fi dukhuliha tahta al-hukm zawji. Manzo Allah ya siffanta mace ta yadda take cikin ƙarƙashin hukuncin mijinta da suna fursuna, asir. Wadarbu wal ya ce wadarbu da ya ce wadarbul mubarrih huwa ashaqu shadid. Da aka ce kada ku yi ma mata duka mubarrih, shine ka shaƙe ta, ma'ana mutum ya mata duka mai tsanani ko ya makure ta makura mai tsanani. Wa qawlu sassan, manzo Allah ya ce fala tabghu alaihinna sabila. Me ake nufi da haka? Ai la tatlibu tariqan tahtajuna bihi alaihinna. Kada kai namiji, bayan kayan mace wa'ancan matakan da Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaji'i da sauransu, bayan ta yi wannan sai Allah ya ce, ko manzo Allah ya ce fala tabghu alaihinna sabila. Sai malai ce abin da ake nufi, kar ka nemi wata hanya da kake buƙatar ka cutar da ita kai alaihinna wa tu'dhunahunna bihi, ka nemi wata hanya kuma ka cutar da ita, ka ce ai yanzu tana min kaza kuma, a kar ka yi wannan. Shine fassarar da malam ya kawo, ya ce wallahu a'lam. Allah ya sa mu dace. Abinda ake so ga namiji shine ya san haƙoƙin matarsa. Ke ma mace ki san haƙoƙinki domin ki samu ki tsira nan duniya da kuma lahira. Duk matar take haƙƙin mijinta, ta zama da shi zama tsakani da Allah, ta yi haƙuri, ta bi Allah, ta bi mijinta, ko shakka babu, ko da a ce sun rabu, sai an jinjina mata. In ta riga shi rasuwa, nan ne alkhairi yake. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa an Muawiya ibn Haida, daga Muawiyata ibn Haida radiyallahu anhu qala, ya ce qultu, Muawiya ya ce na ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ya manzan Allah, ma haqqu zawjati ahaduna alaihi, menene haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Ya Rasulullah, ma haqqu zawjati ahadana alaihi, menene haƙƙin matar ɗayan mu a kansa wanda in bai bayar ba Allah zai yi mai azaba, zai yi mai hukunci a ranar tashar kiyama? Menene haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Qala, manzo Allah ce an tut'imuha idza ta'imt, ka ciyar da ita in ka ci, ma'ana ka ciyar da iyalinka in kai ma ka ci. Abinda ake nufi shine yayin da ka ci abinci, to ka tabbatar ita ma ta samu abincinta. Ba ana nufin wai idan ka je office.
Ko ka je kasuwa ko ka yi tafiya, sai ka tsaya ka ci abinci akan hanya ko ka ci abinci a ofis, wai sai ka kawo mata ba. A'a, abinda ake nufi, yayin da kai ka ci abinci, to ita ma ta ci. Kada ka zo ka je bakin titi, ka je wajen mai shayi, ka je ka ɗirka abinci ka ci, ka ce a buga maka kwai, a buga maka wane ne, a yi maka wane ne, wane ne, a yi maka ti mai kauri. Ita kuma tana can baiwa Allah garin rogo ta ci da wannan safiyar, tun da sassafe ta karya da garin rogo ne. Kaga wannan baka yi haƙƙinka, baka sauke ba. A'a, ka ciyar da ita idan ka ci. Wa taksuha idan tasait, haka kuma kai mata tufafi yayin da kai ma kai tufafi. Ana nufin kada ka zo ka ɗauka kawai kai kaɗai ne za ka rinka kula da tufafin ka. Yau kai ɗinki, wannan wata kai ɗinki guda biyar, wani wata ma kai guda biyar, wani wata ma kai guda kaza, ita tana can tun tufafin sallah. A'a, kai ma in kai tufafi, in akwai hali kai mata. Ba ma haka ba, mace tafin namiji buƙatar kaya. Mace tafin namiji buƙatar kaya, saboda ita jikinta ba irin naka ba ne, jikinta a buɗe yake, tana buƙatar kayayyaki, tana canzawa lokaci bayan lokaci. Kai yanzu za ka iya amfani da kayanka guda ɗaya ko guda biyu, ka cire ɗaya ka wanke ɗaya, in ya bushe ka saka, kuma ka hito lafiya kalau. Ita tana buƙatar lokacin da kake da guda biyu, in son samu ne tana da guda 20. Yayin da kake da guda huɗu, tana da guda 40. Mace tana buƙatar komai na abin da shafi sutura a tattare da ita, tana buƙatar sutura fiye da namiji. To ka tufatar da ita idan kai ka tufatar. Wala tadribul wajha, manzo Allah ce kada ka duki fuskanta. Manzo san ya hana, hadisi ingantacce, manzo Allah ce idza daraba ahadukum falyattaqil wajha, idan ɗayan ku zai yi duka to ya nisanci fuska. Ita wannan fuskar ba ma ko ta mutum ba, hatta ta dabba, ko akuya ce ta maka banna, haramun ne kamare ta. Shi yasa aka hana tsaga fuska alwashin. Manzo sun ya ga wani ya tsaga jaki, ya ce Allah ya tsine mu wanda ya wannan tsagar. Shi yasa aka hana mutum ya yi tsaga. Kun ga yanzu ko nufa ai sun rage ko na Usman an rage. Da za ga kowane suna da nasu, akwai "Good morning, how are you, fine" ko akwai na wannan, akwai na wannan, akwai kuma na saman goshi, da sunan dai, ga sunan dai. Sannan kuma su ma Hausa cikin su ma akwai masu, za ga wasu mahauta suna da nasu, makera na da nasu tsaga, wanzamai ma suna da nasu. To manzo Allah ya hana a tsaga fuska, saboda me? Fuska nan ne unwan ko anwan, ma'ana alama ta kyau. Kun gane? Nan ne kyau. To kama da matarka ka kumbura mata fuska, gobe in ka dawo za ka ganta da muni. Ka mare ta da safe, ka je ka dawo, kafin ka dawo fuska ta kumbura. To ya za ka kalle ta? Daga nan sai shi ya sa maka kyamanta, daga nan sai ga an samu. Manzo Allah ya hana, ya ce wala tadribul wajha, kada ku duke fuska. Kenan can da aka ce wadribu hunna, da aka ce ku duke su, daga cikin duka ba dukan fuska. Sannan kuma ba duka a fasa jiki, a fasa kashi. Kaga wani ya duki mace har ya karya ta ko ya mata targaɗe, ba namijin ƙwarai ba ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tadribul wajha wala tuqabbih, kada kai mata mummuna addu'a, tsinanniya, walakantacciya, mutum ne banza, ai iska. La, in ka tsine matarka ko kai mata mummuna addu'a ko ce mata kai wancan Allah ya sananta maka wani laifi, ai kana maka kanka mummuna addu'a ne, domin daga wurinta ne, daga tsatsanta ne za a samu 'ya'ya. In kai tsine mata albarka, 'ya'yanka za su samu matsala. Saboda haka wala tuqabbih, ko kuma wala tuqabbih, kada ka muna, ka ce mata kin ganki baƙar banza ko gajera. To waye baka, waye gajeriya? Ba Allah ba ne? Yanzu da Allah kake, ba a yi mace haka. Yawa, wala tuqabbih. Sannan wala tahjur illa fil bait, kada ka kaurace mata sai a gida. In ta maka laifi a gida za ka kaurace mata. In kana da ɗakin ka na kanka, turakan ka ce, kana da sai ka rufe abinka, da ka shiga sai ka za ƙofa ta kwankwasa, ka ce mata a jiki ina zuwa. In kuma ɗakin kuɗai ne, sai ka juya mata baya. Kamar yadda faɗa satin, tana falo kana uwar ɗaki, tana uwar ɗaki kana falo, ko kuna kan gado ɗaya ka juya mata baya. Amma duk sai ka san wace ce ita. Idan ka ga duk hakan ba zai yi ba, to tashi ka kwashe ina ka ina ka je masallaci. Yawwa, sai dai ka dawo da safe ka ce kun tashi lafiya, ka wuce. Ka ba su abinci. Wai dan ka samu matsala da iyalinka ba shi zai hana wai ka ba ta abinci ba. Ka ba ta abinci, kai mata komai, amma dai kai ka san yaya, sai ka kwashe ina ka ina ka. Manzo Allah da zafi mai zafi sallallahu alaihi wasallam masallaci je sai dai wata ɗaya sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa iya mu'amala sallallahu alaihi wasallam. Zaka ya akwai lokacin da zaka bar gidan, Yawwa, ta dame ka da daddare, ka san mace na da naci, ta hana ka kai bacci. Da ko jallabiya ka sa rigan ka kawai, sa tulare, ka ce sai an jima, sai da safe. Ina za ka je? Ka ce zan je in huta, masallaci za ni. Ko tana ji sai kira da na angon da Allah malam kana ina? Ce ina gida. Da Allah dan taimaka min da makullin masallacin nan, akwai wani ado inda nake son na yi a gida, ba zan samu in yi su ba. Shi ke dai zai buɗe maka masallaci kawai, ka zo kai ta addu'a, kai ta sallah, kai ta roƙon Allah shirya, Allah shirye da ita. Allah, mata ta ce ta kore daga gidana, gidana ne na kaina, ni na nake bai kuɗin haya, ni na gina shi da kaina, gashi ta dame ni, ya min zafi, gidana baiti qad daqat alayya al-ard baiti bima rahabat, gidana ya min kunci duk da faɗin shi, Allah ka shirye da ita. Shikenan sai ka abu ne. Wani lokaci ma zai kai lokacin za ka yi gaba da matanka. Akwai wannan stage din domin ka karanta da ita lesson, taimaka sallama, na kwana lafiya, sai ka wuce abinka. Wani dan Allah ka ci, a'a, ki bari sai kin gyara, wallahi na tuba, aha tukuna. Kaga haka din yana da muhimmanci. Akwai lokacin da in zafi zaka ce to je gida, ba saki ba ne. Dan an ce mace ta je gida ba saki ba ne. Je ki gida sai na zo. Ai in ta zo gida kwana ɗaya, kwana biyu, kaka je, ka jira in dai dattawa ne iyanta za a neme ka, ce wacce ta zo kwana 2, kilan ma ba maki babanta baya bari ma a kwana mai a gida. Dattawan arziki kenan. Shi gidan shi in yashi ta zo, da zaran ya ga la'asar ta wuce, ke bi kike a nan, wuce. Ce wallahi mun samu saɓani. To sabanin ku samu, to ba damuwa. Washe gari sai a kira shi, wacce ta dawo, me faru? Sai kwashe labari ba baban. Baban sai ce to ƙyale ta, da Allah zaka iya banta kwana 2? Ce eh, to ƙyale ta. To ya ka fara bata a yi assignment, yawwa, da kanta za ta tattara ina ta ina ta ta wuce. To duk wannan yana daga cikin kowane da halin da mutum zai yi na ya gyara a cikin iyalinsa, amma dai in za ka yi, ka yi don Allah. Allah ba mu ikon yi da Allah. Shine ya ce wala tahjur illa fil bait. Ma'ana malice abin da ake nufi la tuqabbih, ai la taqul qabbahakillah, kaga ce Allah wadaranki, Allah muna naki, Allah kaza, a'a, kai ka bata mummunan addu'a. So haka wannan yana daga cikin haƙoƙi da mata suke da shi akan mazajen su. Ba ta abinci, kula da abincinta, kula da suturanta, kula da iliminta. Kar ka yadda matarka ba ta zuwa islamiyya, kar ka yadda ta je islamiyya, ka kula da iliminta. In kana da dama, kana son ta ƙara karatu ko ta ji karatu a gidanka, ta je. In baka da dama ba dole ba ne. Yawwa, baka da buƙatar wannan karatun nata, to ta karatun addini, ta san addininta. Dole ta yi karatu. Ka ɗauki nauyinta, ka sai wata fom na makaranta, ka biya kuɗin makaranta, ka biya kuɗin uniform, ka rinka ba ta kuɗin mashin, ta je ta yi karatu na addini inda ake karatun addini, addini kuma karatu ingantacce, domin ita ce gidanka. In ta gyaru, 'ya'yanka su gyaru. Amma matarka ba ta zuwa makaranta, to wallahi akwai matsaloli sosai sosai. Komai salahanta, in dai mace ce, sai da karatu, ta je makaranta. Yawwa, ka ce in baki je ba yau zan ja layi, ko ki je ko sai inda kika yi, wallahi sai ka tashi tsaye. Kuma ingantacce makaranta da kayan bincike, me ake karanta da mata, ya karatun malamin suke, menene ake karantarwa. Ba wai kawai zai ta karatu ta dawo ba, ta haddace sura kaza, ba ta iya san komai mana mu'amala. A'a, ana karantar da ita alqur'ani, ana karantar da ita sunnan annabi Muhammad, sai irin wannan karatun na riyadu, ana karantar da ita ahlari, karatu ingantacce. Ba wai kawai wala yahillu lahu, baya halatta a gare shi an yafa alfi'lan, ya aikata wani aiki, ba bayani ba komai. A karatu daki daki, irin karatu na salaf. Ka yi bincike domin matarka ce, ka yi bincike inda za ka yi ta wajen karatu. Galibin mu za ga hadda ma alƙawari ake, to in ta jefa za ta shiga da karatunta na boko, sai ya sa hannu. Amma iyaye ba ruwan su to a sa hannu fa, mu fa karatun addinin nan shine a gaban mu. Amma wai ana taririyin namiji, in ba za ka ɗauki nauyi ba, zan ɗauki nauyinta, za ta je ta gama digirin ɗinta, za ta je ta yi masa ɗinta a gidanta, za a ɗora muku aure, wai sai ya sa hannu. Amma ba a ce to fa muna buƙatar ta karatu addini domin ta samu aljanna. Shikenan karatun boko shine a gabanmu. Wannan ba dubara ba ce, wannan ba dubara ba ce. Ko namiji in bai karatu ya akwashi, ballantana mace ba ta karatu. Matanka ta je makaranta, ta iya alkur'ani, ta iya hadisi, ta haddace abubuwa, ta sanya ake kaza, ta sanya ake kaza, nan ne za ka samu sauƙi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sun ya faɗa daga Abu Hurairah ce akmalul mu'minina imanan, mafi cikar imanin mumuni, muminin da imanin sai fi cika wane ne? Ahsanuhum khuluqan, wanda ya fi su kyakkyawar tabi'a. Ga Zaidu, Ga Haris, dukkan suna da imani, amma wa ya fi imani? Wanda ya fi kyakkyawar tabi'a, mai gaskiya, mai kyauta, mai yafuwa, mai rangwame, mai afuwa, mai kawar da kai, mai haƙuri, mai kaza, aka shine mai kaza, mai kaza. Mumuni baya rowa. Ashe in kina son ki nemi miji nagari, bayan yana da imani, ya yake? Yana da gaskiya? Na'am. Yana son gaskiya? Eh. Yana da kyauta? Yana yafuwa? Yana domin in dai har namiji bai yafuwa, to zama da shi akwai damuwa a gidan aure. In namiji baya da kyauta, akwai damuwa. Ba a ce ka yi abin da ya sha ƙarfin ka, za mu karanta a babi na gaba. Allah ba mu ikon kiyayewa. Sai manzo Allah ce wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim, mafi alkhairinku shine zababbinku, shine zababbinku ga matansa. Ma'ana mafi alkhairinku shine mafi alkhairi ga iyalinsa. Wa ya fi kyauta ma iyali? Gawa na gawa ne, kowa na ƙoƙari wajen ibada, to wa fi kyauta ma iyalinsa? To wanda fi kyauta ma iyalinsa shine zababbe a wajen Allah subhanahu wataala. Kun gane karatu? Saka kai ƙoƙari, nan ne arziki yake. Wa an Iyas ibn Abdullah ibn Abi Dhubab radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su a gare shi ya ce, la tadribu ima Allah, ku daina dukan bayan Allah, su ne mata. Da kada an ce ima Allah, bayan Allah mata kenan, kamar da manzo Allah ya cikin hadisi ingantacce ce, la tamna'u ima Allah masajid Allah, ku daina hana bayan Allah mata zuwa masallacin Allah. To nan shine ku daina dukar bayan Allah mata. Nan manzo Allah ya jingina su ce bayan Allah ne domin su suna da rauni, suna buƙata a riƙe su bayan Allah waɗanda za a kula da su. Irin yadda kake tausayawa duk wani abin da ka tauto, mace tafi cancanta a tausaya mata. Da manzo Allah ya faɗi wannan magana, fa ja'a Umar radiyallahu anhu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa qala, lokacin manzo Allah ce ku tausaya mata, sai maza suka dai ɗauka mataki akan matarsu a Madina, sai a ƙyale mata suna abin da suka ga dama. Sai Umar ya zo ya ce, ya Rasulullah, dari'na nisa'u ala azwajihinna, mata suna kangarewa fa, suna takama da kangara ga mazajensu. Maganan nan da kace a rinka kada ku duki mata bayan Allah, mata a daina dukansu, wallahi manzo Allah an samu matsala, mata suna nan suna ɗagawa, suna ƙin yi mazajen su biyayya. Da manzo Allah ya ji haka, farakhasa fi darbihinna, sai ya sauƙaƙa ce yanzu ba damuwa, a je a duke su in sun yi laifi. Kuna ji? Dan ya ga in an ce za a bari a haka, wata shawara ta farko, to mata za su je wutar jahannama. Sai manzo Allah ya sauƙi, yanzu ko ana iya dukan su. Fa atafa bi ahli rasulullah nisa'u kathirun, sai kawai ga mata da yawa suna kai kawo, wannan ta zo, wannan ta zo, mijinta ya duke ta, wannan ta zo ta ce ni fa jefa an buge min baki, wannan ta zo ta ce jefa an masa min baya. Suna zuwa gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me suke yi? Yaskuna azwajuhunna, suna kama matan manzo Allah kara, ni fa mijin ya min kaza, ni fa an samu akasi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya ce, laqad atafa bi ali baiti Muhammadin nisa'un kathirun, tabbas mata da yawa sun zo suna kai kawo, su je su dawo a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaskuna azwajahunna, suna kokawa akan mazajensu. Laysa ulaika bi khiyarikum, wa'annan maza masu duka ba su ne zababbun ku ba. Ashe ba wai iya yi, ba wai gwaninta ba ne kai ke ta dukan matanka ka ce ni fa ba za ta min shirme ba, in ta min shirme dukan ta zan yi. A kai ba zababbe ne in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba nan ake nuna jarunta ba, ba nan ba ne wurin nuna jarunta. Wurin nuna jarunta shine haƙuri, ko haka manzo Allah sun ya faɗa cikin hadisi ingantacce, laysa shadidu bisur'a, ba jarumi ba ne mai sauran kayarwa da an fara. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, jarumi shine wanda ke mallakar zuciyarsa yayin fushi. Ta fusata ka sai kai kan baka in ka gana maka fita ka bata gida ma kawai, ta kure ka sai ka wuce, ina da ka dawo, ƙyale ta ka wuce abinka. Kafin ka dawo kilan ta fara tunanin kuskuren da ta yi, shikenan sai a canza a ci gaba da rayuwa. Allah ya kara mana hankulin zama da kuma mata. Qauluhu, da manzo Allah ce di'na da ri'na, huwa bizal maftuha, shine zalun Mai fata, thumma hamza maksura, sai hamza da kasra, thumma ra'in sakina, sai kuma ra'un mai sukuni, thumma nuni, sannan sai nunun. Ai abin da ake nufi istara'na shine suna mana suna jijji da kai da kuma dagawa. Qawluhu atafa ai ahata, mata suna ta zagayen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin kawo ƙarar mazajen su dake dukansu. An Abdullahi bin Umar bin As bin Amr bin As radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Amr dan As, Allah ya kara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ad-dunya mata'un, duniya ƴar jin daɗi ce, duniya ƴar shagali ce, ƴar jin daɗi ce ɗan kaɗan. Mata'un fi duniya thumma ilaina marji'uhum, mata'un qalilun thumma ilaina marji'uhum. Ƴar jin duniya ƴar jin daɗi ce kaɗan, ba wani jin daɗi ba, domin duk jin daɗin ka na duniya bai wuce ka ji daɗin duniya shekara 20. Duk jin daɗin da za ka yi, ka ji daɗi shekara 20, domin in baka kai shekara 25 ba, to kana hankali bai zo maka ba. Wanda duk ya samu arziki na ɗan shekara 20 bai san daɗin arziki ba. Daga 25 ne mutum ke hankali namiji, da ka kai kuma 50, 55, jin daɗi ya wuce. Za ka an ce ka daina cin kaza, ka daina shan kaza, to ina jin daɗi yake? Wani gaba na jikinka ya fara samun matsala, kafa ta fara ciwo, baya ya fara ciwo, shakshuba ɗinka duk sun sai a hankali. To me jin daɗin duniya? Tsananin shekara 20, daga nan sai ka koma masa. To me da jin daɗin duniya? Shi sanya wanda ke neman duniya ta hanyar haram bai yi makansa adalci, bai tausaya makanshi ba. Wanda ke neman duniya ta hanyar duk business ɗin da ta zo masa shi ne samu kuɗi, bai ma taimaka makanshi ba. Jin daɗin da za ka yi guda nawa ne? In ma ka samu kuɗin, shekara nawa za ka yi kana jin daɗi? Wanda ya bar Allah, ya bar addinin Allah don neman duniya, bai kyauta ma kansa ba. Ai kai asara, domin babu abin da ke da daɗi fiye da riƙe addini. Shine zai taimake ka, ka samu kaɗan kana jin daɗi, ka samu mai yawa ka saya za ka sarrafa shi. Amma in ka ce ba ruwanka da Allah, ba ruwanka da sunnar annabi, ba ruwanka da addini, to in baka samu ba dai bakin ciki dama yana nan. In ka samu kun ba jin daɗi, domin dama ba a jin daɗi da rashin riƙe addini. Duk wanda kaga bai da addini, dan kaga ya hau mota, dan ya shiga gidaje, dan yana da gidaje, yana hawan kaya, yana riƙe da wayoyi, billahi allazi la ilaha illa huwa, baya cikin kwanciyar hankali. Allah, duk wanda kaga ya saki Allah, ba ruwansa da addini, ba ruwansa da sunna annabi Muhammad sallam, ba ruwansa da addini, ba ajanda shi bace addini, wallahi duk abin da yake da shi na duniya, wallahi baya cikin kwanciyar hankali. Dan ka gan shi da motoci, ya hau wannan yau, gobe ya hau wannan, jibi ya hau wannan, yau ya je Ingila, wallahi in bai da addini, na rantsi da Allah bai cikin jin daɗi. Haka Allah ya faɗa, wa man ya'shu an dhikrir rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahu laysuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idza ja'ana qala ya laita bayni wa bainaka bu'd al-mashriqayn fa bi'sal qarin. Duk wanda ya nisanci zikirin Allah, ya nisanci addini, ya nisanci alkur'ani, ba ruwansa da Allah ya ce annabi ya ce, Allah ya ce mun ya'shu an zikr nuqayyid lahu shaytanan, za mu haɗa shi da shaytan, fa huwa lahu qarin, shine abokin shi. Duk inda ya je da shaytan za su je, duk inda ya hau da shaytan za su je, in ya kwanta, in ya tashi, wala shaytan ne. Kamar da Allah yake cewa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kauda kai daga alkur'ani, ya kauda kai daga addini, to ma'isha fa, in an ci ma'isha, rayuwarsa ta abincinsa, abincinsa, tufafinsa, ko me nasu. Dan ka gani, Ibn Qayyim ce dan ka ga mutum ya hau ya shiga yana da kaya, wallahi fa inna lahu ma'ishatan dankan, yana cikin kuncin rayuwa. Ka je ka bincika duk wanda ka sani ga dukiya ga arziki bai da addini, ba ruwansa da addini, ka bincike shi ya yake bacci da daddare, ka bincike shi ya yake jin rayuwarsa. Yadda kai kake murmushi kana jin daɗi, shi ba zai iya ba. Na nan shi ba zai iya ba. Ga gida da AC, ga gida da masu gadi, ga gida da gate har da karnuka, wallahi bai cikin kwanciyar hankali. Duk da haka yana kallon CC camera, gani yake masu gadi za su yi bacci, kare ma zai iya bacci. Duk da haka wallahi tallahi da daddare sai ya tashi na ya tsaya, shi bai sallah ba, bai karanta alkur'ani ba, bai yi tasbihi ba, bai yi salatin manzo Allah, bai yi istighfar ba, domin duk bai da ajanda wa'annan abubuwan, kuma shi a hana shi bacci mai kyau. Wallahi tallahi malam, ka gan shi ido turu turu sai ya sha ƙwaya yayi bacci.
Kai kuma da ka kwanta cikin minti 5 ka yi bacci, na ruwanka bashin wake bin ka bashi? Shi kuma ba a bin shi bashi, amma akwai bashin addini da ake bin shi. Zuciyar babu Allah a ciki. Dama Allah ya ce wannan, Allah ke cewa wannan kamar dai ka annama ya sa'adu fi sama, za ka gan shi kamar zai tashi sama, cikin kunci yake. Wanda zai tashi sama ba jirgi ba wani na'ura, da Allah ya kake jin mutum yana son shi dole sai ya je sama. In yana yunkurin tashi yaya? To kamar haka yake wallahi. Shi sanya wallahi duk wanda Allah ya bashi addini ya gode ma Allah, wallahi ya gode ma Allah, kuma ka riƙe hatta ya ate ka leƙi har mutuwa ta zo maka. Shine sauƙinka, shine jin daɗinka. Allah ka ba mu jin daɗin duniyar lahira. Ina ma nake? Sabon babi ko? Duniya mata'un wa khairu mata'iha, mafi alkhairin jin daɗin duniya almar'atu salihah, mace ta gari, wacce za in ka kalle ta ka ji daɗi, in ka mata umarni ta bi, in ka hana ta hannu, in ba ka tsare maka mutuncinka da dukiyanka da iyalinka. Ta gari kenan, wacce kullum tana jin kai ne mijinta, kuma kana da daraja, kuma kana da kima, za ta kiyaye maka darajanka da kimanka. To wannan macen shi yasa manzo Allah ce ita duniya, arzikin duniya guda uku ne. Na farko mace ta gari, ka ɗauka da kyau. Na biyu gida mai faɗi. Na uku abin hawa mai kyau. Na huɗu makoci na gari. Duk wanda ka samu ɗaya ko ka samu uku cikin wannan ka rasa ɗaya, akwai damuwa, akwai damuwa. Idan ka da mace ta gari, gidanka kwantatacce ne, za ka ji duniyar ba ka jin daɗi. Domin akwai abin da ya kamata a ce matarka tana gefe, duk wanda ya zo gidanka sai dai ya je ta gefe, to shine arzikin. Amma duk wanda ya sai ya ga matarka, akwai damuwa. Ga ka da mace ta gari mai faɗi, amma motar ka akwala tana mutu akan hanya sai an tura. Damuwa ce wannan sosai. Duk ka bata mutane titi da bakin mai, wanda injin oil ya bata titi, akwai damuwa. Ga ka da mace ta gari, ga ka da gida mai faɗi, ga ka da abin hawa mai kyau, amma makoci, kilan matan makocinka azababbiya ce, masifaffiyar mata ce. Wallahi wani karan mace makoci na sanadiyan ka bar anguwa ka koma wata anguwa baka shirya ba. So da dama ana samun haka. Shi sanya duk lokacin da zaka tashi daga wata anguwa ka je wata anguwa, ka binciki wane ne makocinka, wane ne makocinka, domin makoci na da muhimmanci. To wa'annan abubuwan arziki ne. Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira. Mala ya ce babun, to ga babi, haqqu zawji ala imra'ati, ala imra'a, haƙƙin miji akan mace, haƙƙin miji akan mace. Ana son ki san haƙƙin mai gidanki. Kamata yi a ce mace in za ta yi aure ko kafin ta yi aure ta je wajen wani malami ko malama wacce take da sanin ya kamata, wacce tana da shekaru ga ilimi, don Allah a faɗa mata abin da za ta kiyaye na aure. Yan nasihar da ake yi lokacin da za a yi aure, a zo a yi walima, wannan lokacin ma ga amarya tana cikin makunci ma, kawai da an daina nasiha ne an wuce kawai. Wata bata san ma abin da aka yi, domin a lokacin tana nan ba ta yi kaza ba, ko akwai program da za a je a yi nan, tana ta addu'a tashi ma su wuce zuwa wurin kaza ko su wuce zuwa kaza. Amma sauran wata 2 a yi aure, ki fara zuwa course. To kuma har maza ma haka, sauran ka wata 2 ka aure, ka je wajen malami ka sai sa maka lokaci ya faɗa maka menene aure, menene sirrin aure. Irin yadda in za a je Saudi ake zuwa a yi training, ka je ka yi training. Akwai wata ɗaliba ta da za ta yi aure, ta ce malam dan Allah a faɗa min menene zan yi Allah ya fushi da ni a zamantakewa aure. Ita ba wai mijinta take ba, a ta take. Na faɗa mata, to kuma tun daga lokacin malam mu dai ba mu taɓa jin wani abu ba tsakaninta da mijinta, tana nan da 'ya'yanta kusan guda huɗu ne ko guda biyar. To haka ake buƙata. To mata ku ji da kyau, wannan abubuwan da za a faɗa ne domin ki san menene haƙoƙi. Qala ta'ala, Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Su fa mazaje su ne suka fi ƙarfi akan maza, ƙarfi na ko'ina, ƙarfi na komi namiji ya fi mace, da ƙarfi na tunani, da ƙarfi na hankali, da ƙarfi na hangen nesa, da ƙarfi na jiki na dambe, da ƙarfi na aiki, da ƙarfi na juriya. Namiji ba kamar mace yake ba. Walaysa dhakaru kal untha, wallahi ba ɗaya ba ne. Ba yadda za a yi ga soja namiji ga soja mace a ce macen ta fi shi, ba zai yi wa. Ita da tana cikin yin aiki, in al'adar ta ya zo, kilin tana ciwon mara, duk lokacin da al'ada zai zo sai ta tsaya. Kai kana ciwon mara kana al'ada ne? Tana da rauni mace.
Mace na da saurin mantuwa, mace tana da rauni na tunani. Annabi ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Ya ce suna da raunin tunani. Shi sun ya aka ce in za a yi shaida ya samu namiji ɗaya, mu mace biyu. Tana da raunin addini. Manzo Allah ce idan tana al'ada ai ba ta sallah, ba ta azumi. Namiji ba kamar mace ke, mace ba yadda za a ta kawo mace, ba yadda za a yi ga a ce ga wata mace. Shi sun ya manzo Allah bai yadda mace ta yi shugabanci ba. Ya ce mutanen da suka yadda mace ta yi musu shugaba ba sa taɓa raunata, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Kuma ku duba wani abu, ko a ofis in an ce mace ce shugaba, wannan ofis sai kaga akwai tangarɗa, domin ita mace tana da ji da kai, mace kuma tana son a ta jagoranta ta mutane walakanci, tana da izza, tana da girman kai. Ku lura da wani abu, namiji ne zai ɗauko mace a cikin mota da shi saya da kuɗin shi, ya ɗauko ta zai je kai ta wani wuri ya mata shopping. Za ga in ta saka cikin moto kai ka ce shine direban ta. Haka ne? Za ga tana jijji da kai da wannan ejikan nata, tana ji da kai, tana tafiya tana takama. Kai a lokacin ba da Allah ya sauri mutum da Allah ita so da Allah me ne kai mutum sauri, lokacin tana nuna wa duniya in ana kallanta ga motar mijinta, eh, kuma ta sa shi a gaba kamar ƙaramin yaro. Mace kenan, haka take so. Saboda mace na da rauni, namiji ba ɗaya ba ne. Duk wata ce duk abin da maza za su yi za ta yi, ƙarya take. Kar ku ga waɗansu sun zo suna lebaranci, cikin wahala ne suke. A ce ga mace ana ɗora mata kankare, tana hawa tana ba da kankare, wahala ce, ba aikinta ba ne. Kuma wallahi sai ta ba kamar namiji zai kasance ba. Ita mace ta ci abinci ta kwanta, in sun samu ne, in akwai arziki a yi mata komai, hatta daka a yi mata komai a yi mata, sai dai ta ci kawai abinci, ta gyara jikinta, ta gyara gidanta, ta gyara 'ya'yanta. Kai kuma katon banza ka je ka nemo abinci. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Allah ya ce saboda me kake da wannan ƙarfin? Baka taɓa yin ƙarfi kai namiji, bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, da abin da Allah ya fifita sashi akan sashi. Na kawo komai na namiji ba kamar na mace yake ba. Yanzu namiji ya fito da singlet, singlet malam, ya je ya kwalle ya dawo yana gumi yana wari, amma sai ga mace ta gaji ta tsare ta ce ya burge ta. Wani karan ma har ya amshi, har ta amshi lambar wayar shi, ko ta bashi lambar waya, ko a lokacin da ya to daga wajen nan ƙwallon yana wari ga gumi a jikinsa, sai ga ya tsare wata kuma ta yi kwalliya, ta kure a daka, ta kure kwalliya, ya tsare ta, ya yi magana da ita, ya rafa ta, ya kun gane ai, a bashi lamba kuma shi kenan wallahi. Amma da Allah yanzu mace za ta yi da singlet, da ita sai singlet, ko ganta da brazier kawai ta fito, da Allah me za ka yi shawa a ciki? Wallahi ba ka yi shawanta ba Allah. Saboda me? Ba wannan ba ne asalin mace, ba wannan ba ne asalin mace. Namiji in an gan shi jikinsa nan jijiya ya miƙe a nan, nan ya yi taurikiki, kun gane ai, sai ga mace tana yana burge ta. Amma mace idan aka ce ga ɗaga ƙarfe, tana ɗaga ƙarfe, an samu nan ɗin nan yayi wani yaya, wa zai sha wannan mace? Mace a ce ita mace a ce tana da ƙaramin murya, murya ta ƴar ƙarama ƴar siririya, yaya? Amma a samu mace da ƙato murya kamar dai ƙato, yaya? Ba daɗi, domin ba haka Allah ya ce ta ba. To saboda haka bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu, da kuma ciyarwa da suke. A ce namiji bai taba zama namiji sai bima anfaqu, sai na ciyarwa. Shi sun ya in matarka minista ce, ka ciyar da ita, ka je ka yi labaranci ka ciyar da ita. In son samu ne duk abin da ta kashe maka ta baka list nawa ne, wallahi sai Allah ya zaka. Malamin muna ba mu labari, ya ce wata mata ce miji ya ɗauki nauyinta tun daga secondary school har ta gama secondary school, ta je ta yi jami'a, ta yi NCE, ta je ta yi jami'a, ta yi digiri, ta je ƙasar waje, ta je ta yi digirin har ta yi PhD. Kuma tana da wani rashin lafiyar da ya ɗauki nauyinta, aka je ƙasar waje aka yi treat ɗinta, ba ta aihu da shi ba shekara da shekaru. Sai ga ya kamata ya ƙara aure. Ranar da ya fara magana ƙara aure, kafin ya dawo sai ga wani dogon list akan dining table. Zai ci abinci sai ga list, dogon list, rana kaza ga watan kaza, lokaci kaza, na sai kaza kaza. Ya ce, me wannan? Ta ce, a na ga za ka ƙara aure ne, shi yasa sai na ga bari in ma abin da na kashe a baya a biya na abuna, tunda Allah ya baka arziki za ka ƙara aure. Mace kenan. To in baka ciyar da ita, baka ɗaukar nauyinta, to duk abin da kai ta yi maka ka ɗauka kamar dai wai ta yafe ba shi ne. In Allah ya arzuta ka, za ka yi aure, sai a to tunda ka arziki yanzu shikenan biya ni. Mace kenan. To kai kuma namiji, in dai ba kana Lusin lusin namiji ba. Ko me kace mace dan ta muku zaka ce da biya ka? Ai namiji ko namiji malam, da za a ce yau yana neman mace da aure, ya kashe mata kuɗi, ya mata abubuwa, rana ya ce ba ta san shi, wala bai ce ta biya shi, kawai zai ce ki abinki. Namiji kenan. Amma sai an biya ni komai da komai, keke da keke, kai da Allah girma ya fada ko ya canza ruwan yan kashi. Kun gane? Wa bima anfaqu min amwalihim, sai Allah ya ce fasalihatu, ita mace ta gari, ita mace kirki, qanitatun, mai kankan da kanta ne. Imam Abdullahi dan Abbas ya ce qanitatun muti'atun li zawjiha, mai da'a ce, mai biyayya ce ga mijinta. In ba ki biyayya ga mijinki, ke ba mace ta gari bace. Komai iliminki, komai kinki, ko menene ke, sai kin zamanto mai biyayya ga mijinki. Qanitatun hafizatun, mai tsare farjinta ce, hafizatun lil ghaib, mai tsare ghaibin ta ce, ma'ana ba ta zina, ba ta zina, mace ta gari ba ta zina. Hafizatun lil ghaib bima hafiza Allah, da abin da Allah ya tsare mata, ma'ana ba ta zake ma zina, mace ce ta gari, mace ce ta kirki. Suratul Nisa'i aya ta 34. Mun gane? Ai na taɓa ku labari, wata mata ta zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta yi fatawanta za ta wuce. Manzo Allah ta ce, a zati zaujin anti, kina da aure ne ke? Ta ce ƙwarai kuwa. Ce ya kike da mijinki? Ta ce ya Rasulullah, inni la aluhu illa ma ajastuhu, ni ba abin da na rage masa sai abin da ba da na iya, komai ina yi. Sai manzo Allah ce ki lura da kyau dai, fa innahu jannatuki wa naruki, shine aljannaki, shine wutanki. Wata rana cikin sahabbai, wani daga cikin sahabbai, Essa yake son ya aure da ita, ce ba ta yi aure ba, ita ba ta yi aure a rayuwarta ba. Yayi yayi, ta ce ba ta aure ba. Sai je ita wajen manzo sun ga ƴata na ce ta aure, ta ce ba ta aure ba. Manzo Allah ya ce mata lafiya kai ce ba ta aure? Ta ce ni ba zan yi aure ba sai na san menene haƙƙin mijina a kaina. Manzo Allah, menene zan yi in biya mijina kafin ina aure? Sai manzo Allah ce tabbi, kin ɗauko aiki, ai ba yi da zaki ki biya mijinki haƙƙinsa face in mijinki, a ce mace ba za ta biya mijinta haƙƙinsa ba sai in ya kasance mijinta na da wani cuta, yana da wani gyambo, yana da wani ƙurji, ƙurjin na zubar da ruwa, yana zubar da ruwa daga saman kansa har ƙasan ƙafafuwansa, dugadugansa. Ta zo da harshenta ta shafe wannan ruwan ƙurjin, ta gyara mai jikinsa, ta tsaftace shi har ƙarshe, sannan ne ta biya haƙƙin mijinta. Ta ce ya Rasulullah, ba zan yi aure ba, ba zan yi ba wallahi malam. Kuma sai baban ya ce, manzo ya ce shikenan, ku ƙyale ta, ba ta aure ba, domin ba za ta yi biya haƙƙi ba. Kuna ji? Wallahi in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a zai iya wannan? Eh, ana muku magana akan haƙƙi aure sai kuka ana takura muku ne, ana son ku samu aljanna ne. Hadisai suna nan birjit, in za a bibiye saki mamaki. Mala ya ce wa ammal ahadith, amma hadisai, fa minha, daga cikin hadithul Umar Amru ibn Ahwas, wanda makanta a baya sabiq fil babil qabla, wanda ya zo a babi a bayansa. To sai mun tsaya anan, na ga lokaci yayi ko? Na'am, ko a ci gaba ne? A an ce a tsaya nan ko a ci gaba ko a tsaya? Akwai dattawa fa. Allah ya sa mana albarka a cikin daidai da muka yi kuskure, kuma Allah ya yafe muna. Eh, lokaci yanzu na tafiya saboda mun kusan mutuwa ne, an kusan tashi alkiyama. Na'am, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gama duniya lafiya, mu karanta albarka, ya gafarta mana kurakuran mu. Akwai mai tambaya? Na'am, a wuri a je gida a huta. Na'am, Malam Ibrahim. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya hayya ya qayyum.
Kamar mijin da ke ɗaukar nauyin ɗawainiyar matarsa.
Na'am.
Sai lokacin da zai ƙara aure ya yi.
Na'am.
Kuma sai kasance ita wanda zai auren tana makaranta.
Na'am. Na'am.
Sai aka yarjejeniya da cewa za ta ci gaba da makaranta.
Na'am.
To sai ya aure ta haka. To kuɗin da yake kashe mata na makaranta, shi yana nan, ita ma uwar gidan sai ya kashe mata kuɗi.
In za ta je makaranta ba, ita wani za ta je makaranta sai a kashe mata. Yawwa, in kuma ya bayar kyautatawa ne, ba a ce dole sai ya mata wannan ba, domin ita wannan wani uzuri ne, larura ne yasa za ta je karatu. Kuma ya kamata mata su gane wani abu, ita rayuwa ta duniya da muke gani, abin da ke tafiye da ita a ji daɗin shine yi da Allah. Ki sani da cewar Yayin da miji ke aure, ke yadda da cewa ya kawo miki wata cewa za ku zauna, kuma zuciyanki ki gyara ta, ki yadda Allah ya tsara miki tun kina cikin cikin mahaifiyarki, to sai ki samu abu ke zama, sai ku zauna lafiya. Idan har an ci za ta yi karatu, to ba ma ki zai taimake ku ne a rayuwa. In miji na da halin zai ce to ke a tam za a biya ki 300,000, ke ma zan rinka baki naki kuɗin, duk da ba makaranta za ki ba, to yafi. In bai da hali kuma sai ta yi haƙuri, ita ma an yi mata wasu abubuwa ko. Alaikum salam.
Malam, wasu kuma wasu mazaje saboda zalunci su kila matar tun tana wannan tana ta nema tana ta nema bai ba ta dama ba, sai gashi ya kawo wata kuma ya ba ta dama, kaga wannan kuma.
Idan namiji dama waccan mata ta nemi ya bata dama ta yi karatu ya hana ta, ga wata ta zo ya bata dama, to ba za a ci mai azalimi, sai an san me dalili. Ka gane malam? Yau sai an san me dalilin da yasa bai ba waccan dama bai ba wannan.
Ba wani dalili ba dalili.
A ya ci ba dalili?
Gaskiya ba dalili.
To wannan shi ya sani zai ya yi zalunci kenan, amma dai sai an san me dalili. Shi dan adam kullum a rinka bashi uzuri tukuna. Ba ka yanke mutum hukunci kai tsaye baka san abin da ke cikin zuciyarsa, bai faɗa maka abin da ke cikin zuciyarsa ba. Yana daga cikin kuskuren da hatta wasu masu ba da ya yi maka faɗa ce wannan azalimin namiji ne, a'a, me uzurin shi? A ƙa'ida ta shari'a ana sa a rinka ji daga mutum. Annabin Allah, annabi Suleiman, tsuntsu ne huda huda, bai gan shi ba kwana biyu, an je wuri ana neman shi bai gan shi, ce sai ya mai azaba ko ya yanka shi. Sai ce mai aula ya atiyanni bi sultanin mubin, sai ya zo min da hujja. Zaka kai wani matarka waccan ka hana ta makaranta, me dalilin wannan zaka bata ta je? Zai ce kilan waccan na san wace ce wacce, kuɗin banza zan kashe, ba za ta je makaranta ba, za ta fara ne ta daina. Ana samun irin wannan matar za ta fara karatu ta daina, to ya me zai sa ya kashe kuɗinsa? Ko kuma ba ta da kama kanta, kilan in ya bata ta je zai rinka zarginta, sai ya hana ta. Ko kuma ba ta da ƙoƙari wajen kula da gida, in za ta je makarantar nan yaranta za su tagayyara. So da shi ma dalili ne, maimakon ta je makarantar boko, kila ma ba ta samu aiki ba, boko da kawai za ta yi, ƙara ta zauna ta yi bautan gida ta kula da 'ya'ya. Wani namiji bai son ya ga 'ya'yan shi kazan kazan ba kulawa, kowane namiji ma bai so. In ta tashi ta je makaranta ƙarfe 7:30 ta wuce, yara ba amma shirya su ba, to sai ce ba su je makarantar ba. Ita kuma wannan ba ta nauyin koma, kuma ko tana da nauyin tana da ƙoƙari. Wata mata tun ƙarfe 3 da dare ko ƙarfe 4 ta tashi tana shirya abinta, kafin a ci maka an ci a satu kamar ta gama shirya yara, ta gama masa wanka, ta samu su uniform ko ta ajiye uniform, sai dai su karya, in su karya a samu su uniform su tafi makaranta. Wata mata ita kanta za ta raka yara su je makaranta tukuna, ƙarfe 7:30 tana bakin ƙofar makarantar bokon su, sannan ta wuce na ta zuwa wurin karatunta. To in ba ta da wannan, haka dukkan wasu uzurori ne wanda sai ka tambayi namiji kafin ka yanke mai hukunci. Wallahu ta'ala a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gama lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Akwai abubuwa da suka faru na abin da ya shafi wannan makarantar. Wayansu bayan Allah can kwanaki na yi magana, na yi postin nasa a status na cewar makarantar ta Khalid bin Walid muna buƙatar bohol, ruwa na ba mu wahala. Allah ya sani tun daga muka fara hidima ga wannan makarantar tun muna can, Allah ɗaya san irin abin da nake kashewa na kuɗi akan abin da shafi ruwa. Wanda suka sani sun sani. Alal aƙalli da muka dawo nan a yini mafi ƙaranci in sai kura biyu ko uku, wani karan sai a sai kura biyar, a sai kura huɗu, har lokacin da ma ruwa suke 4,000 na yi sayan kura uku, kura huɗu. Duk ɗalibai ga sunan shaida ne. Muna samun ruwa daga gidan mai gidanmu, Allah ya kara masa lafiya, ana ƙoƙari muna famfin ɗin ruwa. To amma yau da gobe sai Allah. Na farko wani karan ana nasa wutar NEPA, wani karan shi bohol ɗin yakan samu matsala ga ba ruwa, wani lokaci mai yin famfin ɗin ruwan bai nan har a ɗauke wuta, wani lokaci kafin a gama na cikin gida a ce za a yi famfin ɗin nan wurin an riga an ɗauke wuta, wani karan sauran awa ɗaya a ɗauke wuta sai ga an fara famfin, ana fara sai a ɗauke wuta. Mu kuma nan wurin ko ɗaliban da ke kwana makarantar nan sun kai 50 wanda suke kwana islamiyyar nan kawai, in ban ne zama da suka rage, suna kwana, suna zagaya, suna arwalla, suna wanka, suna wanki, ana wanke-wanke na abinci da ake yi. Kaga kenan wa'annan ruwan ko mun sai su duk yadda aka cika mun tanki ɗin na ruwa, da za a cika tankin ruwa yanzu da daren nan magariba, to da yadda Allah kafin gobe ƙarfe 8 na safe ko 10 babu ko ɗaya ya ƙare, ya ƙare, saboda me? Ana amfani da ruwa. To wannan ya sanya ni nake ganin ya kamata mu samu bohol. A can shekara 2 da suka wuce, wata baiwa Allah ta taɓa ba da kuɗi miliyan 1 cash.
Na taimakon makarantar nan, sai ni so mu yi borehole da su. A lokacin na kira wani abin nan injiniya, Allah gafarta masa, Injiniya Zakari, Allah ji kansa da gafara. Ya zo ya duba ya ce mana, to za mu samu ruwa in muka yi, amma tunda muna samun ruwa nan gidan, a bar shi yanzu tukuna, wani lokaci a zo a yi. Na ce to. Sai na kira su manyan ɗalibai, su Malam Umar, su Malam Suleiman, ba zan taɓa manta, muka hau nan sama. Na ce ga abin da ke ciki, muna buƙatar borehole wurin nan, amma dai injiniya ya ce in zai yi mu yi haƙuri. To tunda ana ba mu ruwa, bari mu yi haƙuri. Su suka ga a ai abu naka shine naka ko? Sai na ce musu a'a. Sai na kira Malam Albani kai tsaye ko a gaban su, sa hands free, ce gashi gashi, ce tunda dai shi injiniya ce a bar shi sai wani lokaci, to a bari sai gaba. Sai ce kun ji ko, kun ga ra'ayina ya zo ɗaya. Shikenan sai muka fasa. To yanzu lokaci ne yayi na yi posting. A lokacin da aka zo aka yi sobe, na tuna an zo an yi taba mai gida labari, za mu zo mu yi borehole, za mu kashe mai borehole ɗinsa, za mu yi kaza kaza. Ka sa akwai 'yan kunji kunji da 'yan son su haɗa fitina, 'yan hana ruwa gudu. Su mutane kullum su suke su haɗa mu da mutanen da muke mu'amala da su. Kullum mutum so yake ya zai zo ya haɗa ka da mutum. Ni a rayuwata Allah yi ni da zuciya ɗaya, ba yabon kai ba. Ni ba na jin kowa a zuciyata yana ba na haushi. Shi ya sanya da ya ga na ya fushi, in na ya fushi ma saboda ban ga dalili ba. Kullum ni abin da ke damuna ci gaban addinin nan, addinin nan ya ci gaba. Kun san da cewar da ina da moto ko? Yanzu ban da mota. Kuɗin motar nan gaba ɗayan sun wuce cikin islamiyyar nan. Kuɗin mota da na sayar, an sayar da motar nan miliyan 3 ko? Duk sun wuce cikin islamiyyar nan. Kawo kaza, duk na karɓe kuɗin. Inda kuɗi nake so, da yanzu kawai na aje kuɗin nasu, da aka turo kuɗi sai in cika in sai mota. Amma ba nan ke gabana ba. Ni yanzu in ba wani bani kuɗi ba, ko ya zace in zo ga mota, ba zan zo cikin kuɗin islamiyya in sai mota ba. Domin ni na fi kowa son wannan wurin ya ci gaba, ba don saboda interest nawa ba, saboda al'umma. Saboda haka duk abin da muke yi, musu abin da muke yi. Mai gidanmu shi ya sanadiyar zuwa na garin nan, domin shi ya auri yayata uwa ɗaya uba ɗaya, sanadiyar ta zo garin nan. Kuma a lokacin ma ni ina makaranta a can inda nake makaranta, secondary school, zan nake ƙoƙarin in gama, ni zo ni tsaya, ni ce ba zan yi ba saboda wasu lurori na rayuwa. Ni na fara kasuwanci a garin nan, kowa ya sani, ba wanda bai tsammanin zan zama wani babban ɗan kasuwa ba a garin nan. Har 'yan kasuwan suke garin nan sun sani wanda nake lokacin muke tsohon kasuwa. Amma Allah bai yadda ba, nan ya fi alkhairi. Allah ya sa ni samu kare arziki ne ta fama da jari har na dawo. Ashe Allah ya sa abin da ya zai a nan wurin. To saboda haka mai gidanmu in muka ce za mu yi wani abu dan mu bakanta mai ko dan wani abu, ba mu yi mai adalci ba. Ya yi mana komai, masallacin sa muke sallah har gobe. Wannan masallacin da ya ka samu masallacin da aka gina shi dan kararren gini in masallacin nan. In ka ce za ka buga kusa ko kankar kusa za ka buga masallacin nan, sai ka sha wahala, saboda ya sha siminti, ya sha ruwa, an kula da shi. To ashe duk abin da muka yi, in muka ce za mu bata mai rai, ba dan Allah muka yi ba, ko sai Allah ya yi jarabce mu. Saboda haka wannan borehole Allah ya taimaka an yi. Bayan Allah suka ce za su yi, kuma suka turo, aka ce a nemi mai sobe, aka kira shi ya zo ya yi, aka ce kuɗi kaza na faɗa, aka turo kuɗi na tura musu. Suka zo masu aiki suka zo, aka zo aiki, aka yi miliyan 2 da naira ɗari na naira da dubu arba'in, aka haƙa borehole ɗin nan. Aka je aka ce za a sai abubuwan da za a haɗa, har stabilizer ma aka saya 150,000, ga yanan an haƙa shi. Jiya aka turo da kuɗi na tanki, ga sunan tankuna guda uku, kowane tanki guda ɗaya 270,000 yake, ga yanan kowane tanki kuma lita 2,500 ne, lita 2,500 an ga cika shi, kaga ba kamar aiki ba ne. Saboda wannan kuma insha Allah ta'ala idan muka sa wurin da za a aje su, za mu fitar da famfo guda ɗaya domin al'umma insha Allah ta'ala. Kuma ko gida cikin gida kila za mu fitar da pipe guda ɗaya shiga ciki, in ana buƙata sai a sa, saboda mu an taimake mu sosai, ba za mu butulce ba da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka waɗanda suka yi wannan aikin, a yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi ƙoƙari, kuɗin da suka kashe a wannan wurin kusan miliyan 4 kaɗan ne babu. Akwai overhead tank da ya kamata a yi, an turo mai estimate ɗin shi wajen miliyan 1 da dubu 300 da wani abu. Su ya kamata su yi, amma abubuwa sun musu yawa. Amma yanzu za a yi mana wannan flat haka wanda za a ɗora shi ma da ƙarfe za a yi mai ƙarfi sosai. Shi ma dai ba a samu kuɗin da za a yi ba, an samu za a yi. In wannan da ina da interest ɗin da zai yi, ƙofa a buɗe take, duk wanda ya makansa dan kansa, man amila salihan fali nafsi.
Nan makarantar ga ayyuka ne, in mutum zai ce zai yi hall ɗin nan sama zai gyara shi, shi ma ƙofa buɗe take. Za a kawo windodi da ƙofofi da burglary zuwa nan da sati ɗaya kila insha Allah ta'ala za a zo a haɗa su. In wani zai ce to zan ɗauki kula da wannan irin yadda aka yi wannan hall ɗin nan, zai gyara shi, ya yi kansa, a sa fankoki, a yi POP, a yi fenti, a yi filasta ɗin ciki. Muna godiya, muna maraba da zuwa. Wani zai ce a ni ajin nan ƙarami zan yi mai POP, zan yi mai kaza, shi ma ƙofa na buɗe. Muna fata Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su gida a jannatul firdausi. Mu da ya ba jagoranci, Allah ya sa mu samu lada. Ubangiji Allah ya subhanahu ya sa mu samu lada. Ku sani inda ake alkhairi ke da daɗi. Yanzu wannan bohol da aka yi, duk wanda da ita da su waɗanda suka yi, inna lillahi wa inna ilaihi, da su waɗanda suka yi aikin, da waɗanda ma'ana suka ba da kuɗi aka yi aikin, da waɗanda suka zo da kamfanin su na suka yi bohol suka haka, da ni da na zamanto sanadi, wala duk sai mun samu lada. Duk wanda ya zo ya arwalla ko ya yi wanka da ruwan ko ya ɗauka kan gidansa ya amfani da shi, wala akwai lada. To shine amfanin irin wannan ayyukan. Ubangiji Allah ya ba su lada, Allah ya cika musu burin su, da duk waɗanda suke masu turo kaɗan da masu yawa kuɗin da suke turowa, ko Allah ya saka da alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.